Gadon mutane bayan sun mallaki hankalinsu zalunci ne, zalunci ne. Wani kuma tana kallo ɗansa ma zai je ya yi gini a cikin gidan. Tana takure, tana matse, ba ta ɗaura zani sai a cikin wahala, ba ta da jari, ga ɗakunanta a cikin gida ubanta ya mutu ya bari, amma an gagara magana a raba, saboda ana ganin duk wanda zai ce a raba zai tada fitina ne. Wannan zalunci ne, ba addini ne ya zo da wannan ba, zalunci ne. Baka da dalilin da za ka riƙe gadon ƙannenka bayan sun mallaki hankalinsu. Kowa yana da bukatarsa, a bashi nashi, a bashi nashi. Abinda Ubangiji ya ce a lura ya mallaki hankalinsa. In ya mallaki hankalinsa, Allah a Ƙur'ani ce fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ɗauki dukiyarsu ku basu, ku ɗauki dukiyarsu ku basu. Riƙewan ana riƙe musu ne don a taimake su, saboda in ba su mallaki hankalinsu ba za su lalata dukiyar, da su lalata dukiyar. To inda za ta tashi ta je ta samu babban wansu ta ce tana bukatan gadon nan na gida ko na abu kaza a bata, shi kenan ya daina mata magana. Zalunci ne, zalunci ne. Gadonta, gadonta Ubangiji a Ƙur'ani ya ce a bata mimma ƙalla minhu aw kathur, ko biro ne Allah ce ku bata bironta, duk ƙanƙantansa Allah ce a bata kayanta, duk yawansa Allah ce a bata kayanta. To yanzu haka ga sunan gidajen barjak ba za su kirgu ba, sama da shekara 40 an ki a raba gadon. Manyan 'ya'yan su suke moran gidan, ƙannensu suna galantoyi, wadda ya yi magana kuma ta dawo fitina. To kai karka yadda ka yi haka. Daga lokacin da ka lura ƙannenka sun mallaki hankalin, sun san me suke yi, ka kira su ka ce to lokacin da mahaifinmu ya rasu ga abin da ya bari, ni aka ba ajiyan kuɗinku, gonakinku, gidajenku ko dukiyarku, yau ina so in dawo muku da kayanku. Fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Allah ya ce kar ku ci musu dukiya don ganin banza da ganin arhatta. Tunda an ce ai kuɗin ƙaninka ne, an ɗauki kuɗinsa 200,000 ko 500,000 ko miliyan 1 ko miliyan 2 an baka, wataƙil shekaransa 7 ko shekaransa 8 ko shekara 10, me ya san ma duniya take ciki? Kawai ka je ka yi ta aure da kuɗi. Haka ne, ka je ka yi ta gara rayuwarka, ka je ka canza mota. Wala ta'kuluha israfan, Allah ya ce kar ku ci musu dukiya a cikin barna, wa bidaran an yakbaru, ko kuma ku yi gaugawa ku cinye tun kan su girma. Shi kafin ya yi wayo ma ya ƙare, wadda zai gaya mishi ma ga abin da babansa ya bari yana tsoro don karkaji. Haka zai tashi shi bai da komai. Allah gwani. Yanzu don Allah ba da Ƙur'ani al'umma da su gyaru ba? Sai da Ƙur'ani.